Turan Gini, babi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Ni yanzu haka a maganar da kake yi ma wallahi ji nake kamar mutunci na ya zube tun kafin ma abin ya faru. Malam Wanzan ya kuma tuntsirewa da dariya, ya juyo ya kalli Jarut, kanan ya ci gaba da tuƙinsa. Yana faɗin, "Sannu ɗan masu tarbiyya. Insha Allah zan tuna maka maganar nan da kai. Ai dai lokaci yana zuwa insha Allahu." Jarut ya taɓa baki ya ce, "Ko lokacin ya zo, za ka sha mamaki wallahi. Kai ni fa ba ɗan iska ba ne. Ka duba ka ga yadda duk inda na bi ake ganina da kamala. Kuma ma in Hajiya Zulaiha ce, kusan shekara 10 fa na bata. Ta ina zan zauna ina wannan baɗalar da ita? Ai wallahi ni dai ban ce ba zan yi sex da ita ba. Amma har ga Allah a cikin duhu saboda zubarwar mutunci na. Bale har ta gaiga wai ta ga jikina. Tabɗijan, Allah ya kyauta. Wannan rashin tarbiyya har ina. Yanzu in Ammu ta samu labari ina wannan iskancin, ai sai ta tsane ni wallahi." Malam Wanzan ya kuma ƙara kwashewa da dariya, har yanzu yana riƙe da mamakin Jarut. Sai dariya yake yi yana juyowa yana kallonsa. Rabin hankalinsa na kansa, rabin hankalinsa na kan driving. Ya jima bai yi dariyar da yake ta irin ta yau ba. "Lallai wallahi kana da aiki. Au, wai kai Hajiya Zulaiha ma gani kake yi raina ka za ta yi don ka taɓa ta? Ina ma ga Aisha kam, ai na san ba a maganar ita. Da sauranka, ɗan masu tarbiyya." Ya ƙarasa maganarsa yana kuma kwashewa da dariya. Jarut ya yamutsa fuska kamar zai yi amai. Ya haɗa girar sama da ƙasa haɗi da tsare gida ya ce, "Renin hankali, kai kanka ya ka ji maganar a bakinka? Ni Jarut? Haba, sai ka ce dai wani ɗan marasa tarbiyya? Shekara 10 fa na ba wa Zulaiha, kawai sai in kama ganin jikinta ta ganawa. Skin to skin. Ita kam Aisha, Aisha ai ba a maganarta. Kamar yadda ka ce wallahi. Yanzu kai matarka da ka auro last, maman Ammu, haka kuke yi da ita? Wannan ai zubar da mutunci ne da jama kai raini." Ya ƙarashe maganarsa yana kuma tsare gida. Har yanzu Malam Wanzan bai bar dariya ba. Zai iya cewa tunda suke da Jarut bai taɓa bashi dariya kamar ta yau ba. Yaro man kaza. Zauna nan, har gaba da hakan ma yi za ka yi. To ai ta hakan ne ma aka samu takwarar giwar. Sai dai na yi abin da ya kamata. Cewar Malam Wanzan. Da girmanka? Ina ganin ka da mutunci ashe ina. Kai kaga za ka iya. Ni ba marar mutunci ba ne ba. Kamar wanda aka yaye a gidan karuwai. Malam Wanzan fa dariya kawai yake yi kamar cikinsa zai ƙule. Ji yake yi kamar ya yi fakin ya gama dariyar, amma ba dama. Ganin time ya tafi. Ya kalli Jarut ya ce, "Ai sarki da giwa ma sai da suka yi hakan sannan aka same ka. Malam, sunna ne fa, soyayya ce fa, ko me kai lada ne da matarka." Kafin ya ƙarashe, Jarut ya yi hanzarin zuge gilas ɗin side ɗinsa ya tofar da miyau. Har amai ya fara ji, saboda yadda Malam Wanzan ya ce wai za ka dinga lasar jikin mace. Ya dawo ya kalli Malam Wanzan yana yamutsa baki. "Kai, macen za ka lasi jikinta? Don Allah a bar maganar kayan ƙyamar nan haka. Kar ka sa ni in yi amai. Wallahi zuciyata ta fara mugun tashi. Ka sa ina nema in fara jin amai ma. Iye? Ah, wallahi kana da babban aiki malam. Allah dai ya kai damo ga harawa, ko bai ci ba ya yi ɓarne-ɓarne da wasa-wasa." Cewar Malam Wanzan da ke ta dariya har yanzu mamakin Jarut yake yi. Amma banda wannan siffofin rashin tarbiyyar da rashin ɗa'a. Kana magana kamar dai kana so ka maida ni karuwan namiji? Ɗabi'un mazan banza ne ai wannan.
Har fim karuwa sai ka zama wallahi. Ba dai muna nan ba, inda rai ai da rabo. Cewar Malam Wanzam. Jarud ya masa banza saboda ya gaji da maganar. Daidai suka iso gidan Hajiya Fatima, wadda tuni ta fita farfajiyar gidan tana jiran su. Dama Malam Wanzam ya kira ta tunda suka kusa ƙarasowa gidan. Jarud ya yi hanzari ya riga Wanzam fita, ya buɗe mata gidan baya ta shiga. Ta fara masa faɗan me yasa ya ɓata lokaci har haka, kuma tana ta kiransa bai ɗauka ba. "Ki yi haƙuri Ammu, bacci ne ya ɗauke ni," cewar Jarud. Bai jira cewar ta ba yana faɗar haka, ya mayar da marfin motar ya rufe, ya koma inda side ɗinsa yake kusa da direba. Hajiya Fatima suka gaisa da Malam Wanzam, suka hau hanyar zuwa Zaria, garin mai magani. Jarud ya juyo ya kalle ta, sanye take da riga ɗanyar shadda ta sha gold ta ko'ina, wuyan hannu da ɗan kunne. Ko'ina kawai gold ke magana a jikinta, ba ƙaramin kyau ta yi ba, shaddar ta amshe ta. "Ammu, wai gold kika sa? Amma kin san hanyar da za mu bi sai a hankali. Nan fa ba Agadas ba ne Ammu. Kar mu yi kicibis da masu satar mutane." Malam Wanzam ya yi saurin cewa, "Ba wani masu satar mutane insha Allahu ranka ya daɗe. Ai yanzu ba kwanakin baya ba ne ba. Da kwanakin baya ne ma ba zai yiwu mu bi hanyar Zaria a mota ba sai dai a jirgi." Hajiya Fatima har ta zaro ido jin maganar Jarud sai ta maida idon jin abin da Wanzam ya ce. "Allah dai ya tsare mu, kuma Ubangiji ya sa mu samu abin da muka je nema. Allah ya sa mu samu abin da muka je nema." Jarud da Malam Wanzam suka amsa da amin. "Wai ni kam Malam Wanzam, iyalinka ta ƙarshen nan da ka aura, Hassana sunanta ko? Har yanzu kuna tare?" Hajiya Fatima ta yi tambayar da Malam Wanzam. Cikin ladabi Malam Wanzam ya ce, "Eh muna tare ranki ya daɗe. Sunanta Hassana. Ai ita ma 'yar Agadas ce." Hajiya Fatima ta ce, "Eh na sani. 'Yan biyu ce ko? Ita ce ta haifi takwarata." Malam Wanzam ya ce, "Eh ita ce. Ita 'yan uku ce, matar tawa. Ita ce ai ta haifi mai sunanki, ranki ya daɗe." Hajiya Fatima ta jingina bayanta sosai da kujerar motar. Kasancewar mace ce ita mai son hira sosai, ta ci gaba da cewa, "Na gane. Allah mai baiwa, ashe ma 'yan uku ce. Amma ita takwarar tawa, ita ma ka ce kamar 'yan biyu ce aka haifa ɗayar ta rasu ko?" Malam Wanzam ya ce, "Haka ne kuwa ranki ya daɗe. Gaskiya baki da mantuwa. Ai ranar da aka haife su a ranar ɗayar ta koma. Ita ma mace ce, daman dai bata zo da rai ba. Allah sarki, Allah ya sa mai ceto ce." Malam Wanzam ya amsa da amin. Jarud da ke jin me suke cewa, shi ma ya amsa da amin. Yana jin su, amma bai sa baki ba, saboda shi wallahi bai ma taɓa ganin yarinyar ba. Ya dai san yana ba da abubuwa sosai a kai ma yarinyar, kasancewarta mai sunan mahaifiyarsa. Ita kam Hajiya Fatima ta ganta da tana jaririya, daga nan kuma bata taɓa ganin yarinyar ba. "Ranki ya daɗe, ai yanzu haka ma ita takwarar taki tana kusan shekara 14 ne. Tana makarantar sakandare ne yanzu haka SS2," cewar Malam Wanzam. Hajiya Fatima ta riƙe baki cike da mamaki ta ce, "Oh, inna lillahi, girman ɗan mutum ba wuya. Yanzu ita wannan jaririyar da aka kawo mana ita har gida ni da Sarki muka ɗauke ta a tsumma, har ta girma?" Malam Wanzam da ke murmushi ya ce, "Tuni ma kuwa ranki ya daɗe. Ai in kika ganta, tubarkalla, shekara 17 fa." Hajiya Fatima ta ce, "A tubarkallahu masha Allah. Allah ya raya mana ita. Ka ce Sarki ya kusan aurar da ɗiya." Malam Wanzam ya yi ‘yar dariya ya ce, "Aha ranki ya daɗe. Jarud ne zai aurar da ita. Ai shi ne ubanta. Sarki kuma kakanta ne." Hajiya Fatima ta yi murmushi ta ce, "Au, son kai ne abin? Ai shi kenan. Allah ya fiddo mata da miji na gari." Suka amshe da amin. Jarud ya ƙara da na kusa surukai, saura ƙiris a fara ce min grandfather. Hajiya Fatima da Malam Wanzam suka yi dariya haɗi da cewa, "Insha Allah." Suna tafiya suna hira, yau sun yi sauri sosai. Da gudu Malam Wanzam yake jan motar, Don haka awa 1 da mintoci ta kawo su. Sai da suka tsaya suka yi sallar la'asar cikin gari, kanan suka ƙaraso gun mai maganin. Yau ma mutanen da suka gani tunƙas sun fi na jiya. Hajiya Fatima da suka fito daga motar su duka ukun, suna tsaye suna kallon wannan uban mutanen. Ta ce, "Wai masha Allahu, wannan mutanen duk na meye?" Ta yi tambayar ga Malam Wanzam. "Duk masu ansar magani ne, ranki ya daɗe," ya ba ta amsa cikin girmamawa. "Yanzu wannan gurin saboda Allah a ce ba gun tsafi ba ne?" Jarut ya faɗi yana mai jin haushin dawowarsa gurin nan. "Kul da maganar tsafin nan. In kana so mu shirya." Hajiya Fatima da ƙyar ta dakatar da Jarut da kalamansa. Dolen sai ya ja baki ya yi shiru. "Ranki ya daɗe, mu ƙarasa. Shiga kawai za mu yi. Da yake na riga na ƙara zuwa na yi mana booking. Ba za mu tsaya jira ba. Shiga kawai za mu yi." Hajiya Fatima ta ce, "To, masha Allah, bismillah." Ta ƙarashe maganarta da juya akalar maganarta ga Jarut. Malam Wanzam ya shiga gaba, Jarut ya mara masa baya. Ran nan nashi baƙiƙƙirin. Hajiya Fatima ke bin sa a baya. Wani wanda ake kira da ɗan malam shi ya masu iso zuwa cikin ɗakin da mai bada maganin ke ciki. Jarut sai kallon ko'ina da ko'ina yake yi, yana yamutsar baki. Labulayen gurin duka red ne, fentin gurin ma red ne. Kawai dai Jarut bai da yadda zai yi ne, amma sam wallahi hankalinsa bai kwanta ba. Ya ƙudiri aniyar ko an anso masa maganin a mungun gurin nan, ba zai yi amfani da shi ba. Sai da suka zauna a wani benci da ke cikin falon bukkar, suka jira wani ya fito daga wani ɗan ɗaki yamma da su. Shi kaɗai ne ɗakin a cikin bukkar. Mutumin na fitowa Jarut ya bi sa da idanuwa, ya ga hannuwansa da baƙar leda akasin jiya da ya ga jan ƙyalle. "Za ku iya shiga," cewar ɗan matashin da ya musu iso, wanda a ido bai fi shekara 30 ba, sanye yake da wasu tsofaffin tufafi. Da gani za ka san tufafin nan ya fi wata 3 ma a jikinsa. Blue ɗin shadda ce, amma ta rikiɗe ta koma colour mai wuyar misaltuwa. Ga fuskar nan baƙiƙƙirin kamar an masa fentin baƙi, kwata-kwata ba shi da kyan gani. Ga shi jibgege, tarin ƙiba guda ɗaya. Uwa uba ga uban tumbi kamar mai shirin haihuwa. Hajiya Fatima ta zuge bag ɗinta, ta ɗauko kuɗi kimanin 100,000, ta miƙa wa matashin, ya amshe jiki na rawa ya dinga kwararo mata godiya. Shi sam bai taɓa ganin ma 50,000 tashi ta kansa ba. Sai yau ga shi ya ga har 100,000, kuma duk nashi. Sosai ya yi ma Hajiya Fatima godiya, ta ce ba komai, ai wani abun ma sai an samu biyan buƙata, ta faɗi a ranta. Suka saka kai cikin ɗakin da mutumin nan ya fito, bakinsu ɗauke da sallama. Aka amsa sallamar cikin dattako. Jarut sai ya ido yake a ɗakin, ya ga nan farin ƙyalle ne aka zagaye ko'ina da shi, akasin falon bukkar. Har Allah Allah ya dinga yi ya ɗaura idonsa akan mutumin da ke bada maganin. Nan kuwa idanuwansa suka sauka akan wani tsoho tukuf wanda aƙalla zai iya kai shekara 100 a iya nasa tunanin. Sanye cikin manyan kaya farare sal, shi kansa tsohon fari sal yake, kyakkyawa ne sosai. Yana zaune a ƙasa kan wani farin ƙyalle, yayin da wani faifai ƙato ke ijiye a gabansa. "Ku zauna," mutumin ya faɗi yana nuna musu gurin zama, ba tare da ya kalli fuskokinsu ba. Hajiya Fatima da Malam Wanzam su ma sai ƙare masa kallo suke yi. Suka zazzauna a ƙasa kan tabarma. Ita kanta tabarmar fara sal take. Cikin girmamawa suka gaida su su duka. Ya amsa cikin kamala, har yanzu bai kalle su ba. "Me ke tafe da ku?" Dattijon ya jefo musu tambayar, still ba tare da ya kalle su ba. Hajiya Fatima ta kwararo masa bayanin komi akan rashin lafiyar Jarut. Sai yanzu ya ɗago direct yana kallon idanuwansa manya-manya akan Jarut ɗin. Duk da ba a nuna masa shi ba, an ce shi ne Jarut ɗin ba. Mai maganin ya jima yana kallon Jarut kusan minti 25, kanan ya sadda kansa ƙasa, ya ɗaura idanuwansa akan wannan faifan na tsawon minti 10, kafin daga bisani ya fara magana cikin sanyayyen muryarsa ta dattako, still ba tare da ya kalle su ba. "Iskokan da ke tare da kai na kirki sun tabbatar min Da yi maka wannan sihiri akai. Ka jima kana neman magani. Insha Allahu ka zo ga waraka. Da taimakon Allah Subhanahu wa ta'ala, mu nan magani muke bayarwa da yardar Ubangiji. Hajiya Fatima ta ce, Allah ya yarje mana. Duk suka amsa da amin, har da mai bada maganin. Yayin da Hajiya ta ji zuciyarta ta yi mata wani sanyi, jikinta kawai take jin insha Allahu sun dace da yardar Allah. Shi kam Jarud sam hankalinsa bai kwanta da mutumin ba. Shi fa sai yanzu ma ya tabbatar da matsafi ne, jin irin maganganun da ya yi. Kwata-kwata gun bai masa ba a rai ba. Ya je gun magunguna da yawa, amma bai taɓa tsanar wani guri ba yadda ya tsani wannan gun ba da maganin. Da ma mai ba da maganin baki ɗaya. Dattijon ya yi gyaran murya, kansa na ƙasa ya ci gaba da magana. Amma gaskiya matsalarka babba ce a gare mu, sai dai ga Ubangiji ƙarama ce. A gaskiya kamar yadda aka saba gaya muku, warakar kana jikin mace ne. To hakan ne. Zan iya ce muku, wanda ya masa wannan sihirin, an masa shi ne tun yana jariri. Sannan wanda ya yi ƙullin ya jima da rasuwa, wato bokan da ya yi mummunar sihirin. Saboda haka, yanzu zan baka magunguna da yardar Allah, amma da sharaɗin gaskiya sai ka ƙara auro mace ta uku a kan matanka guda biyu da suke gida. Saboda har ga Allah, warakar kana jikin mace ne. Sannan kuma ana so ne ka auro yarinya ƙarama wacce aƙalla ba ta fi shekaru 12 ba zuwa shekaru 13 har zuwa shekaru 14 zuwa dai shekaru 16. Idan so samu ne, a yi auren a cikin wannan satin zuwa ranar Juma'an nan wacce take tafe. What? In auri 'yar shekara 12? 'Yar cikina kenan fa. Ni Jarud in auri 'yar shekara 12? Impossible. Ko 'yar shekara 20 ba zan iya aura ba yanzu wallahi. Ko 'yar shekara 30 gaskiya ba zan iya aura ba. 'Ya'yan cikina kenan fa. Jarud ya faɗi cikin zabura. Nan da nan zufa ta ƙara keto masa. Ya zuba wa mai maganin ido, kallon mara hankali yake bin sa da shi. Wato ko a cikin masu bada maganin wannan babban mahaukaci ne. Sai yanzu ya fara tunanin babban ciwon hauka na damun tsohon nan mai maganin nan. Jin irin kalamansa, wai shi zai ƙara aure, gashi ba shi da lafiya? Wato da gaske ne da ake cewa akwai mahaukaci cikin riga? Bai yarda da wannan maganar ba sai yau akan tsohon nan. Shi fa wallahi bai ji a jikinsa ma zai samu sauƙin wannan abar ba. Sai ka ce a garin mahaukata, ni Jarud zan auri 'yar shekara 16? Jarud ya faɗi a zuciyarsa. Ya buɗe baki zai ƙara yin magana, Ammu ta watso masa wani kallo, dole ya dakata da maganarsa. Kawai ya bi Ammu da ido, yana jiran ya ji me za ta ce. Shi dai wallahi ko me za a yi, ba zai ƙara aure ba, don shi ba mahaukaci ba ne. Ko ajalinsa za a yi, ba zai ƙara aure ba. Ya ƙudiri hakan a zuciyarsa. Har ga Allah, gwara ya mutu ya bar duniyar nan da a ce ya ƙara aure. Ka yi haƙuri da abin da yaron ya ce malam. Ai ba shi ya yi kansa ba, dole ma ya ƙara auren. Amma kana ganin in ya ƙara auren nan akwai waraka kuwa? Hajiya Fatima ta yi maganar tana kallon tsohon. Da ita kanta fa ta kaɗu da jin maganar ƙarin auren domin ta san da wahala ɗan nata ya yarda da wannan tsarin. Maganar da ta faɗi ma ta faɗe ta ne kawai. Malam Wanzam kam shiru ya yi yana ji a jikinsa. In dai sai Jarud ya ƙara aure zai samu lafiya, to lallai ba zai samu ba. Domin ya san mawuyacin abu ne Jarud ya ƙaro aure. Jarud ya bi Ammu da kallo, jin ta ce wai dole ya ƙara auren. Malam Aliyu mai magani ne ya yi murmushi irin nasu na dattako kana ya ce, ba komai Hajiya, ai yaro yaro ne. Insha Allah batun warakarsa muna sa ran haka. In har kika ga ya ƙara auren nan yadda na ce masa, 'yar shekara 12 zuwa 16 bai warke ba, to ku haƙura da neman magani, domin ba shi da waraka in har bai samu lafiyar a nan ba. 100%. Hajiya Fatima ta yadda da abin da Malam Aliyu ya ce.
Ta ji wani sanyi ya ratsa ta. Jarud na so ya yi magana ta hana sa magana da idanuwanta. Dole ya sa ma bakinsa key. Zuwa lokacin nan har kansa ya fara ciwo jin maganar ƙarin auren nan da ake so a ƙaƙaba masa saboda rashin imani a cewarsa. Malam Wanzam ya yi shiru, shi dai kamar ruwa ya ci shi. Kawai ya riga ya sadaƙar ba sa'a saboda ya san Jarud. To masu sauraro.